Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da wannan sanarwa da ta fito daga ma'aikatan ministan cikin gida. Sanarwar da ke tabbatar da cewa ministan cikin gidan na gayyatar sabbin magajin nan gari na wucin gadi da aka nada a baya-bayan nan domin su halarci wani taro don ya gana da su a ranar Litinin 15 ga wannan watan na Afrilu. Taron za a yi shi ne a cibiyar Mutuelle de la Police et de la Garde Nationale da ke nan birnin Yamai. Shugabannin asusun nan na ceton ƙasa da hukumomin kore na ƙasar nan suka girka na ci gaba da karɓar taimako, ko in ce gudunmuwa, daga wajen 'yan ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Ga sunan CNUT, CNUT shine Conseil Nigérien des Utilisateurs de Transport Public, muka kawo gudunmuwa ta miliyan 15, miliyan 10 ta ƙungiyar ita da kanta CNUT, da miliyan 5 na ma'aikata da muke kenan. Bisa wanga muna fatan ya zama muna alheri da wanga gudunmuwa da muka kawo a gaba ɗan mutanen Nijar duka, don mu samu mu ci gaba da abun da muka fara, kuma Allah ya gwada muna mun samu inci mu kuma.
Wannan zawar tamu ta yau zawa ce muka yi mu kawo gudunmuwanmu na wutiniyar wanda suke zaman kansu da muke cewa Association des Vétérinaires Privés du Niger. Mun kawo yau gudunmuwanmu miliyan 1 da 500. Wannan wata gudunmuwa ke da mun kawo, tunda sauran mutanenmu suna cikin ƙasar Niger, duk inda suke sun haɗa kuɗi sun kai a can ƙasashe abin nan janhuna. Kenan yau biranmu ne muka kawo a nan. Zawa ke muka yi, in Allah yarda mun zo kuma mu kawo gudunmu in Allah yarda. Muna fata president ta yi wannan, ta yi aiki da kyau da wannan kuɗin saboda cin gaban ƙasar Nijar.
Ni na ƙungiya da na zo ban da wata ƙungiya, ƙungiya ta ta Allah ta taimakon ƙasa, ta kishin ƙasa. Da ni zo na zo da abina ɗan daidai, na sa shi cikin kesin gwamnati, saboda ni na ji daɗin tahiya ta kishin ƙasa. Duk wanda a ɗan ƙasa shi so ƙasar shi. Duk wanda a ɗan ƙasa shi so ƙasar shi. In ka ce ba ka son ƙasar ka ba, kenan kaga har yau kana baya, baka zan ɗan ƙasa ba. Ina fatan ɗan ƙasa wanda ya nisa Allah mai shi gida, wanda a kusa kuma Allah ya sa ya ji ciwon ƙasar shi. Abin da muke fata, Allah ya kawo mana alheri cikin Nijar, Allah ya ɗauke mana dukkan wani bala'i wanda ake nufi gare mu, Allah shi yi mana nisa da shi. Allah ya kawo mana alheri, ya kawo mana kwanciyar hankali. Allah ya sanya abin da muke nema na duniya, Allah ya ba mu shi cikin Nijar. Na kawo kuɗi dala 400 da dala 25.
Na zo da sunan gérant de toilette publique, mu uku na kewaye da Nouveau Marché. Mun kawo namu taimako ga wannan kokowa da ake yi ta ceton ƙasa. Allah taimaka, Allah sa a dace. Muna roƙon Allah ya kama mu. A jika 25.
Mun kawo jika 500. Wannan route Filingué de da aka kira Niamey 2000, daga can muke. Muna so Allah ya kama ma Niger, Allah ya kama ma Burkina, Allah ya kama ma Mali. Shugabanmu da masu kama musu, mun gode. Sun ji kukanmu, sun safa hawayenmu. Kar su gaji, kar mu gaji. Don Allah, kullum muna tare da su, muna son su, su son mu. Muna so Allah su bar mu tare mu yi aiki tare.
Gwamnan jihar Yamai, Général de Brigade Assouma Abdou Harouna, tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga musamman mukarrabansa, ya kai wata ziyara a makarantar firamare ta Madina Turwa da ke nan birnin Yamai. To ko menene dalilin wannan ziyara da gwamnan ya kai? Ga ɗaya daga cikin mambobin tawagar da ke rufa masa baya da ƙarin bayani.
Yau ya zaka tare da jama'an tsaro da uwayen 'yan makaranta da wakilai na 'yan makaranta, saboda a zo a hau da drapeau Nan ga lakwal wagga ta Madina 3. Wannan hau drapeau yana da muhimmanci, saboda drapeau shine alama ta incin kai, shine abu wanda ya kamata a darajanta, musamman zuwa ga wannan yara ƙanƙana wanda suke su ne, insha Allahu, nan gaba su ne za su ɗaukar nauyin wannan ƙasar, su ne za su taya da al'amura na yau na gobe na wannan ƙasar. Kenan wannan yara gwamnati ya kamata tun yanzu a sa musu a kanu son ƙasa da mutunta ƙasa da kiyayewa da duk abin da ya kamata ya zama wanda ya kamata a ce an tanada saboda mu samu incin kanmu ɗorare. Ya ce wannan yaran kuma a kiyaye, a ci gaba da yin wannan, saboda abu ne, al'adu ne wanda kamar ana son su ɓace. Yana za hau gani ana tahe kowa ana hau drapeau, amma ba wanda abin ya shafa. Kamar wannan drapeau kin ya ɓadda muhimmancin shi. Kenan idan ya ɓadda muhimmancin shi, kenan mutum ne kamar mutum ne wanda ya ɓadda shifar shi, ya ɓadda sunan shi, duk abin da ya kamata a ce ya ɓadda shi, haka shi ga ƙasa. Kenan don a kiyaye wannan drapeau, tunda mu a cikin layin yanzu na souveraineté, kenan incin ƙasa namu da indépendance, kenan ya kamata a ce ku musanni da uwayen 'yan makaranta to akwai a samu wannan yaran cikin kanunsu na cewa wannan drapeau mutunta shi mutunta ƙasarmu ne.
Alhazai 'yan Nijar waɗanda suka yi umara ta hanyar kamfanonin hajji da umara na Hambali Voyage da kuma Sauki Voyage sun kammala ayyukan nasu na ibada a ƙasa mai tsarki lami lafiya, kuma tuni suka ɗau jirgi domin dawowa gida. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikinsu ya yi wa manema labarai lokacin da suke harama shigowa.
Mun gode ma Allah, mun gode ma wanda suka kawo mu encadreur da chef d'agence duka sun kula da mu sosai. Da yake ka san aikin haji, aikin umra ba ɗaya ne da aikin haji. Abu ne mai yau ana ci gobe a ci. To duk da na haƙuri ne. Wallahi sun kula da mu sosai masu agence. Muna musu godiya ƙwarai. Kurum ibada mu kuma mu ma ƙasa roƙon Allah hankali ya kwanta duka da iyali duka kowa da kowa. To kamfanin Hambali Voyage kamfani ne wanda ke kula da alhazai sosai. Ni kaina ka gani irin rashin lafiya da ni sosai. Komai da kasko na musu godiya. Sun kula da wannan ƙasa harkar jama'a sai ya haƙuri. Ya aka sha a zamana wuri guda da mu a cikin ɗaki da mutane, ya kamata a riƙa sensibilizing mutane a farko shi. Ibada ce aka zo yi, babu faɗa, babu wani zage-zage. Mu dai vraiment godiya muke. Kuma gwamnati mun gode mata sosai ƙwarai. Mutanen Koho ni har ɗaki na suka zo su gaida ni. Wallahi na gode, na gode ƙwarai.
Kwarai muna lahiyar mu lau, muna ci muna sha. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ba mu izini mun yi komi da komi. Shine murnar mu. Shine murnar mu. Mun gode Allah. A'a, Hambali Voyage babu laifi. Tunda ba yau muka saba da shi ba. Ba jiya muka saba, mun daɗe muna shiga kamfanin shi. Alhamdulillah wallahi. Babu wahala, babu komi wallahi. Alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Yanzu kuma mu karkare shirin namu da waɗannan raskunan dangane da ayyukan da sojojin mazajen daga ke gudanarwa daga wannan wuri zuwa wancan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman yaƙin da suke yi da ta'addanci da duk waɗansu ayyukan da suka zamanto ɓata gari da ka iya kawo cikas ga tafiyar ƙasa. To hakikan idan aka yi la'akari da ire-iren ayyukan da sojojin na mazajen daga suka gudanar daga ranar 7 zuwa ranar 10 ga wannan watan na Afrilu, za a iya cewa sun ci nasara a fannoni da dama dangane da ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tillabéri, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta a farkon mako a can Ayorou, wasu sojojin da ke samar da tsaro a kasuwar garin na Ayorou sun yi nasarar kama wani ɗan ta'adda biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, wanda ba shakka hukumomi sun jima suna neman shi saboda yin garkuwa da mutane da kisa da kuma satar dabbobi. A wani ɓangare kuma wata gobara ta tashi a kasuwar Tiluwa inda ta ƙona kimanin rumfuna 10. Agajin da sojoji suka kai a cikin gaggawa ya taimaka wajen shawo kan wannan gobara ba tare da ɓata lokaci ba. Tuni dai aka ƙaddamar da bincike don gane musabbabin ita wannan gobara.
Sannan a wani ɓangare kuma, wata motar jami'an tsaro Toyota pickup, bayan da take dawowa daga wani sintiri da suka gudana a Inates, ta fuskanci wani hari na 'yan ta'adda a garin Tingara, inda kimanin sojoji shidda suka rasa rayukansu, wasu biyu kuma suka samu raunuka waɗanda aka agazo da su a nan lafiyarsu. Hukumomin koli na wannan ƙasa na amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da aminan arzikin mamatan, tare da yima waɗanda suka samu raunukan fatan Allah ya koro musu sauƙi. Domin mayar da martani dangane da wannan aikin asha, sojojin yaƙin sama na Nijar sun yi nasarar gano 'yan ta'adda uku da ake jin suna da hannu a cikin wannan farmaki. Sannan kuma sun ci gaba da bin sawu har wani ɗan ƙauye inda aka samu kimanin mutum 20 da ake zargin da hannu a cikin harin. Sojojin yaƙin saman sun buɗe musu wuta, suka kashe da dama daga cikinsu tare da hallaka ko lalata ɗimbin kayayyakin aikinsu. Can daga baya kuma sojojin yaƙin saman sun kai ma wani gungu na 'yan ta'adda a garin Amalaulau da ke ƙasar Mali hari, inda suka lalata kayayyakin aikinsu, sannan kuma suka kashe takwas daga cikin 'yan ta'addan. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta a ƙarshen makon da ya gabata, bayan an yi wani fashi da makami bisa hanyar Dakwaro zuwa Bermo, sojojin gundumar Bermo sun bi sawun waɗanda suka aikata wannan fashin da makami, inda suka yi nasarar kama mutum biyu daga cikin waɗanda suka yi wannan sata, tare da kama bindigar kai farmaki AK 47 guda ɗaya da sharyar ɗinta guda biyu kunshe da harsasai 21, da moto ɗaya kasiya, da kuɗi jika 93,167 na sefa, da wayoyin salula guda huɗu da waɗansu kayayyaki barkatai. Haka zalika, biyo bayan wata shigowa da 'yan bindiga suka yi a cikin garin Tsanwa inda suka gudanar da wani fashi da makami, an baza sojoji waɗanda suka bi sawunsu, inda suka yi nasarar kama mutum shidda daga cikin waɗanda ake zargi da kai wannan farmakin. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, a ranar Lahadi 7 ga watan Afrilun da muke ciki da marece, wasu jami'an tsaron da ke wani sintiri na bazata a cikin wata mota Toyota a yankin Tabarkat sai nasara kama mutum biyu da bindiga AK 47 guda ɗaya da sharjar ɗinta guda biyu kunshe da harsasai 23. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaron da ke sintiri a Maine-Soroa a ranar Litinin da marece sun yi nasarar kama wani mutum a garin Yawal yana cikin wata mota Golf, kuma ana zarginsa da kai ma 'yan ta'adda kayayyakin da suke amfani da su. Daga cikin kayayyakin da aka samu a hannunsa akwai bido kimanin 10 'yan litra 25 biyar na mai da kuma karton 13 na busasshen kihi. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa maza da mata, ku tabbatar da cewa wannan aiki da jami'an tsaron mu ke yi dare da rana don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali na buƙatar har ila yau a ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abin da aka ji ko aka gani wanda ba a yarda da shi ba. Ta haka ne aka ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron labari. Idan kuka yi haka, kun taimaka wajen samar da tsaro a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. Sojoji, ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillahi da kun tarbe mu za ku ganni ɗauke da wani sabon shirin.